Ko Zamfara ko Katsina ko Neja ko Kaduna ko Kano ko Jigawa, kai da nan har cikin birnin tarayya Abuja 'yan kace, babu wani gwamna da aka labari Najeriya in ba Ahmed Aliyu. Duk da Zulum da ya nashi lokaci ya yi dole lokacin Buhari, amma wallahi yanzu lokacin Tinubu babu gwamnan da ya daraja mai girma gwamna Dr. Ahmed Aliyu Sokoto ga ayyukan alhairi da inganta jihatai da taimakon al'umma da sakin alhiruruka suna kai ga ƙananan 'yan siyasa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komi, wanda yau cikin iyawa ce da iko ne yau ranar Juma'a, kamar da ni alƙawalin cewa duk Juma'a zan yi bayanai akan daɗin da al'ummar jihar Sokoto ke ji na wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dr. Ahmed Aliyu Sokoto. To yanzu ga munan ma cikin Government House, cewar da ne da wuya a yi sati mai girma gwamna bai hidda wani romo na alheri na jin daɗi ga al'ummar jihar Sokoto ba. To alhamdulillah, yau ga ni nan wurin ana program, ana shirye-shiryen taimakon al'umma da wasu haziƙai, musamman shugaban matasa na jam'iyyar APC Alhaji Nasiru Itali, za su ba da gagarumar gudunmawa ga 'yan jam'iyyar APC duk ta ƙarƙashin romon wagga gwamnati ta Dr. Ahmed Aliyu Sokoto. Wannan gwamnati ta mai girma gwamna Ahmed Aliyu Sokoto ta sa duk gwamnan da an Najeriya yau an mance da tarihi. Jihar Sokoto ba wai nan ɗaya aka magana girma ne da ɗaukaka ce da hikimomin da aka gare shi ba. Yau in ka ce Kebbi ko Zamfara ko Katsina ko Neja ko Kaduna ko Kano ko Jigawa, kai da nan har cikin birnin tarayya Abuja in ka ce, babu wani gwamna da aka labari Najeriya in ba Ahmed Aliyu. Duk da Zulum da ya nashi lokaci ya yi dole lokacin Buhari, amma wallahi yanzu lokacin Tinubu babu gwamnan da ya daraja mai girma gwamna Dr. Ahmed Aliyu Sokoto ga ayyukan alhairi da inganta jihatai da taimakon al'umma da sakin alhiruruka suna kai ga ƙananan 'yan siyasa, kuma suna kai ga manyan 'yan siyasa da 'yan kasuwa. Alhamdulillah, mu wannan sai mu ƙara wa Allah godiya, kuma mu wa ubanmu, uban tahiyan mu godiya, Baba Alu, dan ta sanadi ne ta, dan dashe ne na kiyo ne na reno ne na, kuma ƙarƙashin tarbiyyar da ya bai dukkan mu 'yan jam'iyyar APC muke tafiya. Ko muna godiya ga Allah akan haka. Baba Alu yana ƙasa mai tsarki wurin yin ibada, da fatar Allah shi mayar da shi lafiya, kuma Allah shi ƙara mishi lafiya. Dashin da ya na mai girma gwamna, Allah ya ƙara ba mai girma gwamna hazaƙa da nasara ga dukkan al'amuransa. Waɗanda za su yi adawa da wannan gwamnati su shirya sosai, don wallahi duk shirin da za su yi, ni tunani na sai dai ɗan adawa ya bar mu Allah. Wallahi mai girma gwamna ya bar tarihi tun yanzu, wanda ya kamata in ana canza tsarin mulki jihar Sokoto, mu 'yan jihar Sokoto mu canza constitution mu ba Ahmed Aliyu shekara 16. Da fatar Allah ya sa ya shekara 8 cikin ni'ima da kwanciyar hankali, kuma alherukan da ya kawo jihar Sokoto, Allah ya ƙara ba shi iko, kuma shi ƙara ba shi hazaƙa da ƙwarin gwiwar taimakon al'umma. Kuma muna godiya wannan shiraroruwan da ya kai kowane lokaci. Alhamdulillah, wallahi mun ji daɗi ko muna godiya. Alhamdulillah, 'yan siyasa ba wanda zai tuna da siyasar da ya yi 2019 2023 ya ce ya yi siyasar banza, sai dai shi duk wada dambu ya yi yawa bai jin mai, kuma sai an yi hankuri. Wani yana tunanin tun yanzu a kai gare wani, an kai gare wani, ba a kai gare ba. Kuma wallahi da izinin Allah, duk da ɗan kwamitin runhuwa ya san ana gwamnatin Amadu. To shi wanda ka ƙoƙari ga runhuwa ko ga mazaɓa ya ga bai samu ba, to shi ya hankuri, dan ya san an bashi ya ba 'yan kwamitin runhuwa. Muna roƙon kowa shi ƙara dagewa da addu'a ga wannan haziƙar gwamnati. Allah ya ƙara yi mana tsaye da cijo ubanmu, Allah ya ƙara mai lafiya, shi mai da shi lafiya.